Kamar da ka sani na Nasara Rediyo dai, shugaban kamfanin AA Currency, Abdullahi Alhaji Abdullahi Dauda, shi ke kamfanin kawo wa mai sauraro a tashar Nasara Rediyo. Excellency, kai tsaye mun dawo. Akwai wani rahoto da ya nuna kakar zaɓen da ta gabata, a cikin ƙuri'a miliyan 23 ko da huɗu da aka kaɗa, kashi ɗaya cikin uku na wannan ƙuri'a sun fito ne daga shiyar arewa maso yamma. Aƙalla miliyan 8, ƙuri'a miliyan 8 ce ta fito daga wannan shiya ta arewa maso yamma. Yau ga ɗanta yana takara daga wannan shiyar. Ya kake hangen wancan? Za a tsaya iya miliyan 8 ɗin ko kana hangen nan gaba kaɗan wannan ƙuri'a ta baka? Sannan kuma kamar daga Esper akwai tambaya da shi ma na kare zai.
Don Excellency, idan muka sako nan jihar Kano, za mu iya cewa wani irin tanadi aka yi wa ɗan takarar gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, ganin cewar an kai ga nasara a wannan
Da sauran 'yan takarar sanatoci da
da kuma sauran 'yan takarar sanatoci da kuma majalisun tarayya a wannan.
To jama'a, assalamu alaikum. Idan na fara da tambaya ta biyu ta maganar Kano, na farko ina son in gode wa dukkanin al'umma da suke wannan jiha ta Kano. Wannan jiha, jiha ce mai daraja, kuma darajarta ta shafi kowa daga cikinmu, sai dai mutum watakila ko bai gane ba ko bai sani ba. Wannan daraja ta taimake ni a dukkanin abubuwa wanda nake na rayuwa. Kuma musamman ina so in gode wa mutanen Kano saboda ko damuna ko rani, ko a gwamnati ko a wajen gwamnati kamar yanzu ɗin nan, ko daɗi ko wuya, mutane ba abin da za mu ce da su sai godiya ga Allah. Tun daga mazaɓata ta Kwankwaso zuwa Madobi Local Government zuwa mazaɓun da na tsaya a lokacin ina sanata, ba ku sanata ba, Constitutional Conference, da kuma Central da na tsaya, da kuma jihar Kano wanda suke ta zaɓe na duk lokacin da nake da buƙata, ko primary election ko secondary election, da kuma suke ba da goyon baya akan dukkanin wanda muka kawo tsari wanda muka ce wannan mutum mun san shi, mun ga ya dace zai yi abin da yake na alheri. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano da Arewa da Najeriya gabaki ɗaya cewar in Allah ya yarda in muka yi nasara, al'umma za su amfana. Kuma na tabbata duk wanda yake a jihar Kano ko da maƙiyi ya san haka. A nan nake jawo hankalin mutane waɗanda suke da wani dalili da ba sa son Rabi'u Kwankwaso. To ya kamata ko ba ka son Rabi'u Kwankwaso ka zo jihar Kano. Kowa ya sani, ko maƙiyi na ƙarshe ya san in na samu mutanen Kano za su amfana, mutanen Arewa maso yamma za su amfana, mutanen Arewa za su amfana, mutanen kudu za su amfana. Musamman a arewan nan muna cikin wani mugun hali na rashin tsaro da talauci da rashin ilimi da lalacewar kayayyakin amfani na al'umma, tun daga wutar lantarki zuwa hanyoyi, zancen jiragen ƙasa kwa dama da ko jiragen ruwa da ake ya kamata a ce ana da su a wani sassa na arewa, dukkanin wannan abubuwa ba a da su. A nan nake jawo hankalin jama'a jihar Kano da cewar a yi hattara, kada mutum ya tafi ya je ya yi abin da yake zai zo yi da na sani. Domin wannan zaɓe zaɓe ne na musamman, kuma mutan Kano sun yi sa'a, ba wai kawai ɗan takara ne da su ba, ɗan takararsu ya fi kowanne ɗan takara nagarta, ya fi kowanne cancanta, ya fi kowanne wato yanayi na wannan zamani. Saboda haka kowa yana da babban dalili zai ce zai zo yi. Kuma takarar nan da yawa guraren da muka je suna yin ta nema domin na fito daga Kano. Da yawa kuma ina son in gode wa mutanen Kano da mutanen Arewa waɗanda suke kudu, da sarakunansu, da 'yan kasuwarsu, da dukkanin al'umma da suke arewa, manya-manyan su da ƙananan su. Ina yi musu godiya ƙwarai da gaske. Da yawa jihohi da na je kudu, abin da nake cewa da su, in ba wata rijista ka yi ko wani babban dalili a arewa ba, ka zauna a can ka yi zaɓe domin tunanin mu samu 25 cikin 100. Domin Mutanen arewa a ko'ina a jihohin kudu suna da matuƙar yawa, in suka tsaya suka haɗa ƙuri'unsu to za a iya samu a yi nasara a kansu. Saboda haka a yanzu da yawa za su zauna a can, da yawa kuma suna dawowa gida. Babban mahimmancin abubuwan da muka yi na rayuwa, mutane da yawa nan ba su sani ba, amma mutanen kudu, arewa wanda suke zaune a kudu, su suka fi kowa sanin mahimmancin Rabi'u Kwankwaso. Domin dan an maka gada, an maka ruwa, an maka kaza, duk wannan bai kai muhimmancin an sa ka a kurkuku. Wani ma ana magana a kashe shi akan abu na ƙarya, an tafi an fito da su cikin dubbansu. Akwai share-share da yawa da aka yi na kasuwanninsu ga su can, sai a je a kai ka ƙarƙashin falwaya a zuba ka nan ɗin ma kana a cikin zafi, a cikin ruwa da sauran abubuwa, shi kansa ma tunani ake sai an kore ka. Waɗansu an ba su shekara 30, 40 da ta wuce, da yake tun lokacin nan babu manya-manyan waɗanda suke masu ilimi, yawanci da baki ne. Shikenan gwamna in ya zo, irin wannan gwamnonin da muke da su na zamani, sai su ga gurin nan wani ya ce za su samu tiriliyan a gurin, sai a zo a ce za a kore ku daga gurin su. Babu tunanin waɗannan mutane ne, ko su ma suna da iyaye ko suna da iyali da sauransu. Duk wannan abubuwa sun sa mun shiga mun ga irin waɗannan matsaloli na 'yan arewa waɗanda suke kudu. A nan nake gode musu ƙwarai da gaske, saboda fi sabilillahi sun tsaya sun jajirce dukkaninsu. Akwai wanda suke da ɗan tsoro na cewar ko za a kore su ko za a yi wane ne kaza, amma cikin yarda Allah duka sun tabbatar mana da cewar in dai zaɓe ne ai kowa takardarsa za a bashi. Saboda hakan an ba su wannan takardu za su tafi su je su zaɓi abin da suke ganin ya fi musu alheri. Saboda haka muna gode musu ƙwarai. Kuma a nan arewa labarin da muke da shi shine da yawa sun dawo. Ka san wannan yaran da suke ɗan keke napep ne, suke ɗan sai da provision ne, suke ɗan tsayawa akan hanya mahaɗa suna sai da kaya, ɗan taro da sisin da suke samu in suka zo ƙauyukansu a nan manyan mutane ne. Suna nan suna aiki ba dare ba rana. Waɗansu ma da babura suka taho, waɗansu sun shigo manya-manyan motoci sun dawo, suna nan su ne coordinators mu. A nan nake kira ga dukkanin mutumin da yake jihar Kano, musamman waɗanda suka san abubuwan da muka yi suka amfana, da waɗanda suke sa ran za mu zo mu yi abubuwa su amfana, da su tsaya su daina kallon Rabi'u Kwankwaso, su kalli jihar Kano, a yi mata gata. Wannan gata yana da matuƙar muhimmanci. Kuma wanda suke son suke ci gaba ya kamata su sassauta, domin da yawa mun ga mutane sun yi abubuwa na gaba, sai kuma daga baya sai ka zo an zo an haɗu. To wannan dukkanin abubuwa ne waɗanda suke ya kamata mutanenmu waɗanda suke musamman a Kano, ba wai kawai ka zauna kai da iyalinka ba. Burina shine duk wani ɗan Kano ya zama coordinator, ya yi aiki a gidansa, ya aiki a unguwarsa, ya buga waya gurare daban-daban cewar ga ɗan takararmu a je a yi shi. Domin me? Domin ana siyasa ne domin amfana al'umma. Kuma a nan gida dai ba na jin akwai abubuwan da ya kamata in gaya wani wanda ba a sani ba. Saboda haka muke fatan ya kamata al'umma su tsaya da addu'a, Allah ya ba mu nasara. Kuma mutane za su yi ta jin jita-jita kamar yadda na faɗa tun farko. Ai Rabi'u Kwankwaso, to yanzu saura yau wace rana? Yanzu yau ma in ka ga dama sai ka ce yau Juma'a, gobe zaɓe. To ta ina za ka fita ka yi? Yanzu duk wannan wahalar da muke sha da wannan haɗarin da muke yi, shikenan sai ka ba wani ƙato kawai, shikenan mai fito da ɗan disco ɗinsa yana abin nan, wannan ake ma rigimar wani suna cewa arewa ina ma ni ɗan arewa ne, ɗan Najeriya ne. Ka duba irin tantamar da ake ta yi. Saboda haka duk wannan zancen banza ne. Haka Muhammadu Abubakar ma Allah ji kansa ke faɗa mana, da ya ji irin wannan ya ce zancen banza ne daga wurin mutanen banza wanda suke ta yawo suna zuba jita-jita, sai a je a ce a zai janye, zai janye, in janye masa me? Kuma wannan abin da suke daɗa haɗa gaba suke yi. Yanda ko wani abu ya taso bayan zaɓe na a zo a zauna, idan aka zuwa da maki wanda suke zuba jita-jita ta ƙarya suna ɓata ka, suna yin abin da sun san ba haka ba ne. Saboda haka duk wannan abubuwa ne wanda suke muhimmai wanda ya kamata al'umma musamman na nan arewa da 'yan arewa, ba 'yan arewa muke cewa, yawancin mutane an arewa da suke ko ba musulmi ba ko wata ƙabila ba wanda ake cewa Hausa Fulani ba, su an suna nan a gida gani suke daban suke, amma da sun tsallaka kogin Niger sun zama Bahaushe, sun zama Bafulatani, sun zama Musulmi, sun zama Kirista, amma na arewa. Kuma duk abin da ya taso kuɗin goro ake mana. Kuma alhamdulillah abubuwan da na gani na ci baya a jihohin arewa, kowannan kaɗai Ta isa ta sa mu zo mu samu haɗin kai. In muka dawo wannan magana da aka yi ta Kano, Kano dama in Allah ya yarda muna ganin gagarumar nasara a zaɓen gwamna da zaɓen shugaban ƙasa. Kuma dukkanin waɗanda suke maƙiya da suke ta wannan haukar, ai duka tunanin haka ne. Kuma su ma da za su je, ka san wancan zaɓen da aka yi na 2019, na ba su shawara diji ne ba su yi ba. Wannan ma na son ba su shawara su daina gaba, su tuna abin da ne musu. Duk cikinsu su tuna yau shekara nawa, su tuna ma gwamna da ya zama, da ya zama gwamna. In kwamishina ne kai, gwamna ne baka kwamishina. Ya kamata mutum ko bai da addini ya amfani da hankalin kansa, ka yi abin da yake wata rana tarihi zai zo ya rubuta da kai. Mu al'ada ma, ni al'ada da na sa wa kaina, in ka taimake ni da gutsuran goro, kullum zan fuskar ka da gutsuran goron nan nake kallon ka, kuma ba goro ba ma, huhun goro nake kallon ka da ita. Laifuffuka ko kowa yana da su. Saboda haka dukkanin su wanda suke ta wannan buga-buga din ya kamata su yi wa kansu gata. Saboda sai ka je kai ta wannan hauka kuma sai in ci zaɓen, sai kuma ka jaya Allah ya sa zan yi. Kuma wannan abin da ake gani kamar wasa-wasa, ka je ka yi amfani da mutane waɗanda suke cikin su duk sun je sun yi opinion poll, sun zo sun nuna mini sun firgita. Duk irin wannan aje a zauna da wani, aje a zauna da wani, duk tsoro ne. Da sun ce ba mu da kowa. Saboda haka sai ka ƙari yabin nan ɗinka kai ka gama tsiyarka, sai kuma ci zaɓe. To sai ka yaya, sai ka shiga ina? Kaga wannan wani darasi ne da ya kamata mai hankali ya abin nan. Kuma sai ka zo ka goyi bayan na, kuma in Allah bai zan ci zaɓen ba ko ba zan ci zaɓen ba, amma dai aƙalla kai ka taimaki Kano. Wannan zaɓen na Kano ba zaɓe ne na taimakon Rabi'u Kwankwaso ba, ta zaɓe ne na ceto ƙasar nan. Abubuwan da muka kafa na security a ƙasar a wannan jiha, Allah ya taimake mu har yanzu abin bai ballake ya lalace kamar abin nan ba. Amma ni na san abubuwa suka ci gaba, mutanen da ba su gane ba, mutanen da ba za su nemi shawara ba, mutanen da suka ɗauka gaba ita ce wani abu. To ko shakka babu Allah ya sauwaƙe wannan jihar sai an shiga wani mugun hali wanda ba fata muke ba, amma muna faɗa ne domin abin da za mu kan hango harkar mu ce, wataƙila mutane da yawa wanda ba harkar su ba ba za su gano ba. Saboda haka maganar Kano, kowa dai ya ga irin abubuwan da suka faru. Kano ana da buƙatar canji kamar da ake buƙata canji a Najeriya. Kuma kowa ya san a 'yan takarar da muka tsayar da shi Abba Kabir Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalam mutane ne waɗanda suke gogaggu. Mun tsaya mun darje, kuma alhamdulillah Allah ya mutanen Kano albarka, sun tsaya sun yi zaɓe 2019, kowa ya san su suka ci zaɓen su, amma aka zo ta ƙarfin tsiya aka ƙwace, aka yi amfani da hukuma. Har ma ana cewa Kano muhimmancinta ya fi ƙarfin a bawa mutane wanda suke 'yan adawa. Kuma wannan ba magana ce ta siyasa ba ko hankali, magana ce wacce take bai kamata shugaba ko shugabanni su faɗe ta ba. Saboda haka ga wata dama ta zo, mutane su yi zaɓe kuma su tabbatar sun kare zaɓe. Kuma duk wanda zai kawo wani kaya wajen zaɓe ka gan shi yana can ana raba kuɗi, a ba wannan waccan kuɗi, a abin nan, kai ko ina ne mutum ya ji labari ana raban wani kaya, ya tafi ya je ya tabbatar da cewar ya hana wannan raba kayan. Duk abin da zai yi ya tabbatar da cewa ya ɗauki mataki a kansu. Ba za mu taɓa yadda mutane waɗanda suke azzalumai, kaya tun da aka ajiye na corona, su shinkafa ne da taliyan nan da abubuwa iri-iri na abinci suna nan, an kai su ana ribagin, za a fito ana rabawa. Za su je su karɓo kayayyaki na turawa da aka bayar, cash transfer da sauransu, su rinka tura mutane. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata mutane su yi hattara. Kuma zaɓen nan duk abin nan kwana ɗaya ne, kwana biyu. Ina kira ga mutanen Kano da mutanen Arewa da Najeriya gabaki ɗaya su yi haƙuri, su tabbatar da sun je sun jajirce, sun tsaya sun tabbatar wato ƙuri'a kowa an shigar da ita, kuma an shigar da ita an karɓe ta. Akwai yanzu an shigo da BVAS, wannan tsari tun daga akwatin zaɓe yanzu za a je a tantance mutum ya yi zaɓe, shikenan daga nan an tara a harba shi. Kuma muna kira ga agents ɗinmu da ma sauran agents da su tabbatar da an yi abu da yake na adalci. Mu ko zaɓen ma za mu so muke mu zaɓe, mu ci zaɓen mu bisa gaskiya, kuma domin wannan shine zai zama mana alheri, ya zama wa al'umma alheri. Domin mun ga mutane da yawa Sun shiga sun ci zaɓen, saboda wasu dalilai zaɓen ya zo ya zama musu a matsala. Saboda haka nake jawo hankalin mutane musamman na Kano da ma na Najeriya, gwamnoninmu wani lokaci za mu zo mu yi maganar su a zaɓe, amma yanzu dai musamman a sanatoci da muke da su a Kano, musamman Sanata Rufai Sani Hanga, kaga wannan gogagge ne, tare ma muka fara siyasa da shi 1992, tare muka je majalisa.
Amma ana cewa akwai masu cewa har yanzu ba ta su suke takara ba.
An gama, Supreme Court ta yanke hukunci. Wato waɗansu kuskure suke. Yanzu wannan takara ta Rufai, kowa ya san wanda muka ba tikiti. Haka kurin aka je aka yi wata yarjejeniya, shikenan zo ce ya yadda kujerar, shikenan kuma ya koma wata jama'iyyar. Kuma daga baya sai muka ji yana ta son a ce shi ne ɗan takara. Har muka je aka je aka kai INEC, suka yi ta kuni-kuni, har aka zo muka tafi kotu. Yanzu dai kotun koli ta yanke hukunci, Rufa'i Sani Hanga shine ɗan takara. Saboda haka ya kamata kowa ya sani, kuma alhamdulillahi wannan alherin da wannan abin zai jawo mana a Kano da jam'iyyar NNPP zaman Rufa'i, wallahi ba ƙaramin alheri ba ne a jiha, musamman ma ni, saboda mutum ne mai daraja wanda zai nemi shawararka. Inda Allah sa mun wuce da wancan tsari, ba za a taɓa zama lafiya ba. Kullum za su zo su ce ya mutane na ba a ba su kaza ba, mutane na an yi kaza, mutane na an yi kaza. Za mu ga mutanen in Allah ya yarda a wannan jihar, in an yi zaɓe mutane za su gane cewar, musamman shugabanni waɗanda suke zaton da su wasu ne, za su gane cewar talaka ya san abin da yake. Duk wata yaudara ta ƙarya ko addini ko sarautar ƙarya ko wani, duk wannan abubuwa an wuce wannan. Wannan matasan da kake gani ta kansu suke so suke su samu mafita. Al'umma mata yanzu so suke ina mafita take. Ba wani ɗan kasuwa, wani ɗan kwangilar siyasa zai zo maka daga Abuja ko daga wani guri ya zo ya ce da kai wai ka je ka yi suwa ne, ko shi ɗan kasuwa ko shi saraki ko shi malami. Duk wannan hanyar su daban. Shi za mu ke cewa kowa ya tsaya. Kuma wannan ina gaya maka ka ji da yawa. Idan wanda suke kaga malamai muna girmama su, musamman malamai fa. Malami ban kai ma ambola ran ba zai iya bacci ba. In suka ci gaba wannan yaran, wani sai ya je a cikin masallaci ya yi ta'adi. Rayuwar mu ce fa mu, wannan ita ce fa rayuwata. Na bar kasuwanci zan iya da na shiga kasuwanci na jin da sai na yi kuɗin wannan manyan kuɗaɗen. Duk wani da ake yi kuɗi na yi, babu abin da ban yi ba. Ina yaro na yi kiwon kaza, na yi kaza, na yi kaza, na sai da kaza, duk abubuwan da ka sani babu abin da ban yi ba. Shanu na san mutanen Kwankwaso suna ji na. A firamare, tun firamare nake sayan shanu, tun firamare nake sayan gonaki. 1966 na fara sayan gona a Kwankwaso ina firamare. Babu abin da ban yi ba. Taki wannan da ka sani, na tara taki a nan a ƙofar gidanmu, na tattara taki don ka yi shara kai taki ka kai gona ko ka sayar, na yi. Duk wani abin da ka sani. Yanzu gonaki na a Kwankwaso, wannan ta 1966 tana nan, Maji Daɗi shine ya rubuta ta, tana nan kullum na duba tana gani daga gidan magaji. So babu abin da ba a yi ba na rayuwa, ƙasar wajen jin su tilbijin su waye da waye, da tuni na yi nisa. Duk Kwankwaso in ka je unguwa 13 ne, duk shekara sai na ba su zabi ɗarurruka. Ina yaro ina firamare, kowane ran Juma'a sai an kawo mu. Kowace Juma'a in ka ji kuɗin da ake fam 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 fam, tun ana fam na muna kashe fam. Wannan gidana na Kwankwaso fan 100 na saye shi, inda gidana yake filinsa fan 100 na saya, ni na biya. Sanda aka yi bayan da aka yi ba aka ce kar in biya a gida yayi tsada, na ce ba ni fan 100 na da ita na bayar gida a Kwankwaso. Abokina ɗan tsoho yana ji, mamansa ce ta sayar mun fan 100 tun kafin a yi naira. Saboda haka mun yi nan da na big line kasuwanci da ana gaya maka da na yi nisa. In sarauta nake so da at least ta gidanmu na karɓa. In malami nake so, ko yanzu na koma na je na bar abin da nake yi ɗin nan, wannan harkar siyasar, na je har yanzu kaina yana ja zan koyi ilimi.
Amma banda lokacin da zan wannan ɗin aljanna ta a nan take, in Allah ya yarda zan yi sallah ta, yi abu ibada ta, yi duk abin da ake da Allah ya ce a yi a matsayina na musulmi. Amma babban aiki na shine ma in kare ma masallacin. A yi kiran sallah kowa ya ji. Malaman duk wanda suke wannan abun, wata rigima ce rigima, in an ce da mutum Ibrahim yana ƙarƙashin gado. Ai mu ne masu aikin. Wannan aikin shine aiki a riƙe ƙasar. Na gaya wa wani malami, na ce in na zama gwamna ba zan saci kuɗin a shugaban ƙasa, ba zan saci kuɗi ba. Amma na ba su misali, na ce in na je wajen Erdogan, shugaban Taki, na san shi, abin da ya hana ni zuwa ma wannan karan ya yi inviting ɗina saboda wannan girgizar ƙasa da aka yi. Na ce zo mun masallacin da yi a Ghana, gari guda ne. Duk kuɗin nan mun niyya, duk wanda suke ai rashin iyawa ne. Ka tafi Dubai, ka je Saudi Arabia, ka yi waye da sarki kaza, sarki kaza. Zo kai mun masallatai goma goma, zo kai mun islamiyya goma kaza, zo kai mun makaranta iri kaza, zo kai mun iri kaza. Ba sai ka saci kuɗi ba. Kuma wanda ma na tafi da shi ba larabci kake ji ba da gemun ka kai gemu ni ba zan sa ba. In na ce ku yi larabci wannan, ku je ku yi magana da shi, kai ne in charge of kaza. Za mu gyara ƙasar mu, za mu gyara komai. In Kirista sun zo, zan tafi Israel, zan tafi ina ne, zan tafi kaza ne, duk mu yan siyasa ne, ku zo ku shiga mu je mu tafi. In ƙaho kake wa ibada, dan an rantsar da ni lokacin da aka rantsar da ni minister of defense, wani da ƙaho aka rantsar da shi. Sai in kamo maka raguna duka ta yanke ƙahon su. Ka je kai ta yin addinin ka. Me da ne? Saboda haka waɗanda suke zaton wai za a ba su yar makaranta, wani ya musu ƙarya ko ya ba su kuɗi dala miliyan 1, shikenan za ka je ka ce ka fito ka ce kana goyon baya, bayan ka san ba haka ba ne. Ka san mutumin da lalura, ka san mutumin nan ba zai iya ba. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke dole al'umma sai sun samu nutsuwa, sai mutane sun yi hankali. Saboda haka na jawo hankalin mutane akan harkar zaɓe, su tsaya su jajirce. Wannan kanan ina daɗa jaddadawa, kada ka rinka tunanin Rabi'u Kwankwaso kai ba ka son sa, kai ba ka son kaza, amma ya kamata ka san ka so matarka, ka so ƴaƴanka, ka so iyalanka, ka so jihar Kano, a samu tsaro, a samu zaman lafiya, yara su samu aikin yi, yara su samu ilimi. Duk waɗannan abubuwa ya kamata ka duba su. In ba ka san Rabi'u saboda ko na yi maka tudu da yawa, ko na yi maka gajarta, ko na yi maka girma, ko na yi maka kankanta, ko magana ta baka so ka ji irin wannan abin da nake faɗa, kar ka damu da wannan. Ka so Kano, ka so inda kake, ko ba 'yan Kano kaɗai ba, duk wanda yake inda kake shine gidanka. Mutane su zo su tsaya. Mun zaga mun je Nijar, mun ga Bazoum, mun yi magana da shi. Lallai mutanen Nijar mu zo mu haɗa, za mu zo mu kawo muku taimako, za mu gyara muku ƙasar ku, mu haɗa kanku, sojojin miliyan za mu zo mu taya ku aiki a zuwa tabbatar da zaman lafiya. Mun shirya za mu tafi a Kamarun, babban wanda ya gayyace mu ba lafiya ya tafi da Chad da sauran gurare waɗanda suke za a yi, amma duk muna magana da su, za mu zo mu haɗa kai. Saboda haka inda waɗansu wanda suke na nan na can, a zo a haɗa kai a gyara. Shugaban Najeriya ba shugaban Najeriya ba ne kaɗai, har wa'annan maƙotanmu duk shugaba ne. Ko ni da nake gwamnan Kano, na tafi Nijar na gina musu makarantu, na yi a cikin Yamai, muna yi a Damagaram, mun yi 70 cikin 100 na gwamnati, har yanzu wannan gwamnatin ba su je ta ci gaba da shi ba. Ita kanta waccan tana cikin wahala, wacce muka ta abin, domin duk abin da Kano ya kamata ta bayar ko sisin kwabo ba sa bayarwa. Suna sanat ma lokacin ba na gwamnati, ba su da katifu, ba su da kaza, ba su da kaza, duk na ɗiba ne motoci na ɗauka na je na kai musu domin dai in taimaka musu. Yaran mu ne nan yawancin su gashi nan sun gama, 25, 25 ne suka gama daga cikin 100, duk sun haƙura sun bari saboda rashin kula. 25 ɗin ma da muka yi cewa a kai su Tudun Wada, da aka ji ni zan kai ce aka ce da shugaban makaranta, in ka karɓe su sai mun kore ka. Sai babura muka kai su, suka je suka gama, yanzu sun mun sa su suna jami'a da sauransu. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, kar kai kuskure. Wannan abin da yake gashi kamar na wasa, ba na wasa ba ne, abu ne da ya shafe ka, zai shafi iyalinka, zai shafi kowa. Wasu wanda muke rigima da su a 2011 da muka zo, wanda suke cewa su ba sa yin mu, su masu addini suke nema, masu kaza. Ai da muka taimaki 'ya'yan nasu, ai yanzu duka sun dawo. Yanzu ma wanda suke ganin suna wata gaba, na tabbata Allah zai taɓa zuciyarsu. Za a yi abubuwa na alheri kuma za su dawo mu gyara Kano, mu gyara Arewa. Kuma sai ka gyara Arewa Najeriya za ta zauna lafiya. Yayin da suke so da arziki, mu nan kaska ba mu da komai, mu ne muke tsotsar jinin su, su ɗebo mai su ba mu, gashi mun so mu samu mai a Bauchi. Ga irin wannan abubuwa duk in muka gyara su Zamfara nan, su Birnin Gwari, In Allah ya yarda za a samu zaman lafiya a Najeriya.
Your Excellency, hukumar zaɓe tun a baya ta bayyana cewa ta shirya yin zaɓe zagaye na biyu. Idan Allah ya kai, in ta kama kenan, idan Allah ya kai ga haka, me kake tunani? Sannan kuma ka yarda da tsarin ita shugaban hukumar zaɓen da ta tsare-tsare a wannan lokaci na zaɓe mai zuwa?
Mubarak.
To, ina zuwa, wannan ɗaya yana da muhimmanci. Mu fa mun ɗauka za mu ci zaɓen mu. NNPP in Allah ya yarda duka ɗaya za ta ci zaɓe. Ka san mutane ba sa iya gane wato inda abubuwa suke canjawa. Da PDP da APC ɗin nan fa, in za a yi magana ta gaskiya, inda wata ƙasa ce da mutane suke da kunya shugabanni, wala an ce ga ɗan APC ma sai an rarrake shi. Sun cuci jama'a, an samu matsala, kuma shi sa muka fita daga cikin su saboda kamar duhu ne da haske ba za su haɗu ba. Shekara 24 da aka yana mulki ga ƙasa inda take. Saboda haka muka kawo ita wannan tsari, kuma jama'a suka karɓa cikin shekara ɗaya. Wani har yanzu sanya muka tuba dariya ake yanzu ka ga mu da an tuba ce ba su da kowa, ba su da kaza, ce fa kowa so yake zai ce Rabiu Kwankwaso yana goyon bayansa ko yana da wani alaƙa da shi. Saboda haka wannan dalilin da yasa da ka faɗa ma shi yasa mutanen Kano da mutanen Arewa za su yi dango su zaɓe mu. Inda in ma ba a ma samu wanda ya cinye zaɓen ba, Allah ya sauwaƙe a ce hakan ta faru, abin da kake faɗa kima ya kasance ina cikin guda biyu. Saboda guda hudun da ake magana yanzu, kaga wannan ta yan aware dama za su samu ne can wajen Iyamurai da sauran abubuwa da yawa sun zo sun kawo harkar addini, waɗansu jihohin za a yi duk da sannan wa'annan guda biyu, in dai mutum talaka ne mai daraja wanda ya san abin da yake, ban ga yadda za a yi in dai mutum kwakwalwarsa ba ta sule ba ya tafi je zaɓi PDP ko zaɓi APC. Babu riba ka je ka zaɓe su, ma'ana ka yarda abin da ake yi nan, su wahalan man nan, su rashin aikin yi, yaran mu suna shan ƙwaya, ba wani abin da ake ba sa cewa komai, gani suke haka ake so. Mu abin da muka ɗauka, shugabannin PDP da APC yan sama jannati ne, suna can sama a cikin kumbo, mu muna nan a ƙasa, ba san abin da muke ciki ba, halin da muke ciki a ƙasa. Yanzu duk inda muka zaga ɗin za ga matasa kamar cikin ɗakin nan uku ko huɗu ko biyar a gindin banki. Nake cewa a gidan wani sarki ana ba da 20,000, ce 2,000 ma za ke bayarwa a nan. Da kuɗinka da komai ka zama maroƙi, ka zama abin tausayi. Duk wannan abubuwa mai kawo? Ka dubi mai, duk inda zaka je ka tafi, mu da muke yawan tafiye-tafiye mu muka san nawa ake sai da mai. In ka tafi ka je ka ce a baka mai, wani gurin ma ka ga ma a ce gashi aiki ne ba magana ake. To duk wannan abubuwa sun zo sun taru sun sa muna ganin za mu ci zaɓe. Amma idan ba a ci zaɓen ba, ai shi ne ma muhimmancin kudan menene za a yi a zo a haɗu a zuba ƙuri'a a Kano, a arewa maso yamma, a zuba ta arewa da kuma 'yan uwanmu musamman waɗanda suna can suna ta fafutuka su ma. Saboda haka wannan shine ma muhimmancin da muke ganin ya kamata kowa ya fito ya je ya zaɓe, mu samu ƙuri'u masu yawan gaske a Kanan. Domin yanzu waɗanda suke, akwai wanda suke a cikinsu dukkaninsu ma ba abin da ba sa so sai arewa maso yamma. Akwai a cikinsu na arewa ba abu wanda ya tsana a duniya, gani suke kawai arewa maso yamma ce ta danne su, ita ce makiya, ita ce dole sai an yi an ci mutuncinta. Kuma yanzu gashi an zo ana neman ƙuri'a a arewa maso yamma. Saboda haka a sai in ce arewa maso yamma da ma arewa Najeriya, a arewacin Najeriya ga fa dama ta samu.
To, Your Excellency Engineer
Eh, akwai tambayar da ina jin guda biyu ne, shirye-shiryen INEC.
Ka gamsu cewar za
Shi ne nake gaya masa, 2019 da jami'an tsaro da INEC da sauransu duk ba su yi mana adalci ba, da gwamnati duk ba su yi adalci ba. Kowa ya san gwamnan Kano ya faɗi zaɓe, amma suka zo, to shikenan gashi sun sa. Yanzu dama ta sake da tamuwa. Yanzu an kawo BVAS, wannan wanda za a sa inji mai ƙwaƙwalwa wanda zai ɗauki sakamako ya tura shi ko ina. Mu ma muna da agent, kuma yanzu jama'iyyu kusan ko ina ba kamar da da guda biyu, guda huɗu ne ko guda uku a ko ina.
Wa'annan guda uku ko guda huɗu, duk inda wani ce zai sata, to guda biyun haɗa kai za su yi. Muna sa rai za mu yi checking ɗin kanmu, a yi gaskiya, mu gaskiya muke so a yi. Saboda haka shirye-shirye ba mu ji daɗi ba abin da ya mana Kano a Kano INEC suka yi mana da sauran hukumar zaɓe da wani tsumburarre ɗan Sakkwato da ya zo yi mana aikin zaɓe a nan, wai shi wani profesa ne ko Rukayya yake ne ko wane ne. Su ne suka zo suka yi mana zaɓe a nan suka zalunce mu. Ko mutanen Kano sun yi Allah ya sa, an yi mutanen Kano sun yi tsinuwa, kuma ta shafi dukkaninsu tun daga babban, tun da babban ba da yake da shi kamar Kano. Amma ka duba abin da ya zo zuwa na ƙarshe, wanda ya ɗauka ɗin aka kwata aka ba. Yau na ban da addu'a mai zai mai da haka. Mutanen da aka zo aka sata, ka san a ɗauki kinjirman gabaki ɗaya. Kuma shi yasa ake cewa kar ka ga abu a bola ka je ka ɗauka. Ai mu muka san su. Abin duk shugaban ƙasa zai shekara 100 nan gaba zai iya masa abin da ne masa, zai wannan gwamna. Ai ba zai masa ba, ai hali ne. To shi kenan sai aka zo aka ce duk abin da ne masa ko Allah ya masa ta sila ta hanya ta. Shi kenan yana ci min mutunci, yana hana ni zuwa. Wannan jefe-jefen da aka yi shugaban ƙasa kana san ba hannunsu. Ai abin da aka yi min ne yanzu karin shigo jefe-jefe duwatsu suka tara duk abin nan ɗin da muka sa ɗin nan irin walkway ɗin nan duk sun ɓamɓare shi. Sun tafi sun tara wajen Kwankwasiya, sun tara can wajen gada, sun tara kaza, zan zo za a yi min, za a farfasa min motoci. Ai hali ne. Shi ma da ya ɗauki kamar na ɗauki 2015 na bashi kyauta, shi ma haka ya ɗauka 2019 na bashi kyauta, sai dai ni na wahalar ne, shi ko wancan haram ne.
To, Your Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jibi ne Asabar zaɓen nan da za a fafata na shugaban ƙasa da na sanatoci na 'yan majalisar wakilai. Tuni ƙungiyoyi a cikin Najeriya da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka fara alatin, wato an karar da Najeriya cewa za a iya fuskantar yamutsi haka. Wani irin kira za ka yi ga magoya baya na a kai zuciya nesa? Sannan tambaya ta biyu shine akwai wasu batutuwa manya-manyan ayyuka da aka ɗauko wa Arewa, kusan sun jima suna ciwa yankin na Arewa tuwo a ƙwarya, amma yanzu ba kai ga tabbatuwarsu ba. Ma'aikatar sarrafa ƙarafa ta Ajaokuta da batun wutan nan ta Mambila.
To, muna zuwa projects da mai ɗaya na farin.
Alatin da aka yi na harkokin yamutsi.
Ƙungiyoyin sanya idanu.
Okay. To ne magana, in zan yi magana akan wannan Arewa, duk wani babban project mun loko shi wanda aka fara. Tsarin mu ai a Kano 1999 da na zo sai na sa Architect Ibrahim Haruna shine chairman na Abandoned Project Completion Committee. Haka da na dawo haka na fara shi ma na yi shi. Ai da ba a gama ba. Yanzu kamar gidan Ado Bayero ɗin nan na Ƙofar Nasara. Ai ina nan da ba a yi shi ba tun lokacin ina jin ko soja ne ko Rimi aka yi aka fara shi. Lokacin Rimi aka bar shi. Amma da muka zo su muka hau kansa. Irin su library ɗin nan, State Library, Murtala Muhammad Library. Lokacin da aka kashe Murtala 1975, Obasanjo shi ya fara. Na kafa kwamiti sai Ibrahim Haruna. Muka je na samu Obasanjo na gaya masa ce to ga aikin ka dama kai ka fara zo ka gama. Yace zai ba da taimako, na ce kawo. Muka zo muka haɗa muka gama Murtala Library. Akwai block 5 ne ina nan a Audu Bako a secretariat, da ayyuka a jami'a, I mean a secondary schools, da ake ayyuka a primary, komai sai da muka yi muka gama shi complete. Amma wannan bata hana mu ko muna sabon aiki. Haka muka yi second term, aka zo aka gama. To dukkanin waɗannan su ne muka ɗauka za mu yi a ƙasa. Duk wannan ayyuka idan su Mambilan da ka faɗa, idan su yashe kogi ɗin nan da ake wannan za a shigo da ruwa waterways ɗin nan da za a yi, da irin wannan su railway ɗin nan, ai jirgi ko ni ne zan je in tattara ku a nan mu sa tarago mu haɗu mu rinƙa turawa. Ai jirgi sai ya tafiya. Lokacin da muke yara a ƙauyen mu akwai tashar jirgi a Kwankwaso. Lokacin muna yara in za a taho daga Lagos a kawo su ayaban nan, su goro ne, su wane ne, su menene duka a ɗauko a kawo. Nan kuma an zo a ɗebi kaji ne, tale-tale ne, ƙwai ne, wane ne, shanu ne, zaguna, dawaki ne. Kullum ƙauyenmu a tasha hada-hada ake. A nan muka soma koyon siyasa.
Gaskiya ta fi kwabo kullum sai ta zo Kwankwaso ake kawo ta nan wata jarida. Tun muna firamare za a ɗauka a je a kai mana. Tun a lokacin muke ganin Sardauna ya ce, Malam Aminu Kano ya ce, wane ne an ce, kowa ya ɗauki layinsa. So duk wannan abubuwa ne waɗanda suke dole sai mun dawo. Kuma wannan ƙirƙiro wa'annan abubuwa kamar inda muka yi a Kano na ai shi zai sa mutane su samu aikin yi. Yanzu Ajaokutan nan kwanan nan muka shigo, bai fi kwana 3 ba muka shigo ta cikin ta, wajen ƙarfe 1 muna cikin Ajaokuta na dare muna dawowa Abuja. In ka ga wuta da aka kunna ta, nake tambaya Buba Galadima, nake cewa yanzu duk wutan nan kullum ci take ci take, saboda ni ban taɓa zaton tana da rai ba. Ana kunna wuta na security da mutane a gurin, sai wannan tsakanin da muka dawo da muka je Kogi State. Saboda haka duk wani project da yake a kwance saboda ka je ka buɗe sabon fandisho ka kama sabon bayan wani ya kai, ba ma za ka iya ba halin yanzu. Saboda haka duk abubuwa da suke dam dam nan da muke da su, za mu buɗe irrigation, za mu buɗe harkar turbines. Wato kaɗai ne a jihohin Najeriya muka yi wannan harkar electricity. Ko ba yanzu arewa nan da mun ware da za mu musu injina waɗanda suke na coal suna da shi, waɗansu ɓangaren can Mambila a South North East, wannan wajen ga rana ga dams, ko ina so muke mu sa musu abin da za su yi ba tare da an ɗauki wuta tun daga South South jikin teku an ɗebo mai an ƙona an taho da shi mana da wuta nan, duk kafin ta zo ta zurare ta lalace ta akan layi. Saboda haka duka mun tsara wa'annan abubuwa, kuma mu mun san muna da kuɗi na jama'a waɗanda za a yi musu aiki. Matasanmu a kula da su ilimi, matasanmu a hana su shan ƙwaya, matasanmu harkar ilimin nan duk wani abu da yake wato kamar ya yi musu katanga a ɓalle shi. Wannan shi zai taimaka yanda yake Najeriya ta zauna lafiya kamar da ake magana yanzu. Wannan shine zaman lafiya a Najeriya.
A daidai wannan gaɓar tambayoyi ne guda biyu, ya Excellency. A tambaya ta farko, akwai wata hukuma NBS wadda ta yi nazari akan al'amuran da suke gudana a cikin al'umma, musamman suka ware North West da kuma North East, kan cewar sun fi kowa shiga cikin talauci da kuma matsi da rashin walwala da kuma rashin matsuguni. Ko akwai wani tanadi idan Allah ya baka nasara a kan wannan? Tambaya ta biyu kuma, a baya bayan nan muka ji tsohon gwamna kuma sanata mai ci a yanzu yana faɗan managartan halayenka, musamman a ɗabi'u, in an magana da kai baka canzawa, sannan kuma baka munafunci. Shin wannan baya nuna alama da cewar ko zai iya dawowa ku ci gaba da tafiya tare ne? Shine tambayoyin.
So, wannan duk sanda mutum ya faɗi alheri ko ya faɗi gaskiya, sai ka yaba masa. Kuma dama haka ya kamata. In ya faɗi wannan kaina, ni ban ji ba, amma in kai ka ji kenan ya kyauta da ya faɗa domin ra'ayinsa ne, kuma mutane da yawa ma sun faɗa. Kuma haka ya kamata dattijo. Duk wani mutumin kirki bai kamata ka zama mutum wanda yake in ya faɗa ya san haka. In ya faɗa ba daidai ba zai gaya maka ya ce abin nan ga sabon zance. Na ce gobe ƙarfe 7 ka zo mu fita za mu je can. In ka zo ƙarfe 7 da zai sabon da zan gaya maka. Ai bayan ka tafi ɗin nan ga wata lalura. In wataƙila ma sai ka zo wani lalura sai suka abin da sai dai ko na asibiti ko na kai da kanka za ka ga cewa eh gashi nan, saboda haka ba laifin sa ba ne. Wannan shi yasa wato mu muka ce Kwankwasiyya sai a ce amana. Amana da turanci trust. Amana tana da matuƙar muhimmanci. Waɗansu sun ɗauki siyasa sun ce politics is a dirty game. It's not a dirty game. It's a clean. Ita siyasa tsaftatacciyar aba ce. Inda dirty ne ai da zai riga ta lalace. Ai tsaftan nan in ka tsarkake zuciyarka ka sa alheri a ciki, babu zalunci, kuma ka so al'umma. Harkar al'umma kake sai ka so su. Idan ka ce kana son mulki amma ba ka son mutane, to ka shiga matsala. Saboda haka muna godiya da wannan. North East da North West shine muke cewa ma arewa. Arewa an bar ta a baya. Arewa tana buƙatar taimako. Ba don arewa kaɗai ba har da ku. Idan kuna tare kuna zaune da mutum, Ɗaya mai talauci, ɗaya mai arziki, akwai babban matsala. Yanzu a arewan nan ba wani mutum ɗaya da zaka ce wasu mutane suna da banki. Duk bankunan Najeriya nan, kuɗaɗen nan da ake ta fitowa da su, duk wannan cuwa-cuwa da ake ce na bankuna, duk nasu ne. Sai hedikwatar su tana Lagos, ba Abuja ba. Can ake arziki, can ake komai. In ka je ƙasar daban ce. In na je abu Lagos, na je na samu wani ɗan hotel na zauna ina kallon ruwa, na ce, "Oh, ko yanzu wannan tare muke da su. Wannan ƙasar mu ɗaya, kamata a yi mu ma a ce irin wannan hotel ana yi." Yanzu ko nan Kano, di na hotel, in ban da wanda aka zo ɗan Bristol nan da aka zo, mutum nawa ne ke aiki a hotel? Mai kai da abinci, mai sai da kaza, mai kawo waye ne kaza, ai arziki ne. Shi za muka dace a yi muka shigo da wannan jami'a ta Skyline. Ai da babu ita arewa ma, babu ita, ta zo ta yi nisa Skyline, saboda standard ɗin da suke da ita na duniya, ita ce suka kawo ta nan, aka zo aka dasa ta wanda ake tafiya da ita. Shi yasa ne naci na kawo wannan Mewar University. Ita ma tana nan ta yi ƙarfi, tana tafiyar da abubuwa. Burinmu shine ba sai ka je Dubai za ka je Skyline ba. Malaman da suke can da Indians da Turawa da waye su ne a nan. Haka the same thing da Mewar University. An je an kawo ta, arzikin da yake a cikin jami'a ba kaɗan ba. Yanzu Loughborough University of Science and Technology da na yi ne masters a gurin. Ai gari ne, ka ce ma babban gari, su village suke cewa da shi, amma gari ne babba. Duk tattalin arzikin ƙasarsa yana ɗaure da wannan jami'a. Mutane sun yi gidajen haya, ɗalibai ne da malamai. Mutane suna sai da abinci, malamai ne ɗalibai. Ana sai da takalma, malamai ne ɗalibai. Ana da hotels ko ɗalibai da malamai da wa'anda suka zo su gansu. Haka da ma'aikata, haka dai tattalin arzikin su. Shi na nace sai da na kawo wannan jami'a. Saboda haka wannan ɓangare north muke cewa ma arewa tana suna buƙatar taimako, kuma in Allah ya yarda, in na samu dama, wannan sashi zai dara, domin shi ne alheri. In kana da ɗa 1000, ɗaya bai da lafiya, to zura idon ka kansa. Yanzu arewa ba ta da lafiya. Dole shugaba sai ya ɗauko tsari na musamman. Yanzu inda muke zaunen nan, mutanen Birnin Gwari suna can, wannan hanya an daina binta, wannan hanya an kashe ta, wannan yake ta ce direct za ka je ka tafi Lagos. Mutane masu daraja, masu son yin abubuwa na alheri, yanzu duk an yanke su. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke dole sai an tsaya. Shi sa sojojinmu miliyan ɗin nan, akwai wanda za mu sa border patrol. Border patrol nan a hana kaya waɗanda suke bindigogi da abubuwa masu. Amma muna da tsari na musamman wanda duk wanda yake boda zai dara. Wanda yake da boda kamar kana Lagos ne. Duk bambancin wancan na ruwa ne za a kawo kaya, nan kuma ta ƙasa za a kawo kaya. Rufe boda kuskure ne. Dole sai an gyara shi, mutane sun samu alheri. Inda Allah ya yi ka, ya kamata ka samu dama alherinsa. Mutumin da yake zaune a Zamfara, kana zaune a kan gwal, a maimakon gwal ya zama maka alheri, wani shaki ya gano gwal a ƙarƙashin gidanka, ya zo ya kama ka da harbi, ya kore ka, gobe ya zo yana ɗiban gwal. Ai kaga ƙasar da aka ci gaba ko ake da hali, musamman irin Najeriya wanda muke da irin wannan arziki, bai kamata a ƙyale irin wannan. Saboda haka sai mun yi amfani, sai mun kare dukiyarmu, kuma wa jama'a amfani, sannan za a zauna lafiya da ƙasar nan. Saboda haka ni ba ina magana arewa ne dan ni ɗan arewa ba ne kawai. Su ma 'yan kuɗin ai tsoro suke ji. Za mu gaya musu, in so kuke kowa ya zauna yi Boko Haram, shi kenan a zauna. In so kuke kowa ya zauna ya zama bandit yana tsiya, shi kenan sai a zauna. Wa zai zama bandit? Yanzu kai ana maganar arziki, za ka tafi ka je ka karɓo waɗansu arziki a wani guri, ka zo ka tare wani. Ai tsiya ce, talauci ne, jahilci ne. Shi muke son mu katse shi, mu zubar da shi, mutanen Najeriya su zauna lafiya.
Excellency, akwai batu ɗazu da kai na cikin fagen takaicin nan da kai. A jami'an tsaro sun saka waɗancan al'umma guda biyu wanda suka gurfu a watakila ake yaƙinin za a gurfanar da su bisa doka. To zaɓen nan ya to, ka gamsu cewar jami'an tsaro za su taka muhimmiyar rawa wajen samar da zaman lafiya a wannan zaɓen, Excellency?
To ni na san inda za a fara taka rawar zauna lafiya a yi zaɓe lafiya, shugaban ƙasa ne da fada. In suna so a yi zaɓe za a yi, in ba sa so a yi zaɓe ba za a yi. Duk wanda kaga ya zo yana sata ƙuri'a yana waye, ko dai suna amfani da sunansa ko kuma shi ce a yi.
Duk abin ka zaga tana wajen ku. Lokacin da muka zo Jonathan, wasu dalilai sun sa ya yarda a yi zaɓe, wanda ya ci a bashi. Ya yi zaɓe, ya faɗi zaɓe, an ba wanda ya ci. Shi ya fara masa murna. Haka wannan, ko mun yi sa'a yanzu Buhari ya gama shekara 8 ɗinsa, tafiya zai. Shi ne muke ganin saboda haka muke ganin Allah ya yarda zai, musamman da ya sa hannu a doka, muna ganin ya nuna alama na za a yi zaɓen. Muna ganin ya zo maganar kuɗin nan, duk da yanzu mun so maganin waɗansu suna samun kuɗi, suna rabo, suna ba mutane kuɗaɗe. Yanzu da yawa malamai ni na san cewa sun karɓo kuɗaɗe su da niyyar cewar za su je ko makarantunsu na Islamiyya ko na masallacin Juma'a ko wani su je su yi magana. Ina addu'a kar Allah ya sa su yi, domin wannan ba zai tsare musu mutunci da daraja ba. Domin gaskiya mu 'yan Kwankwasiyya, in ka zo haka kurum muna girmama ka, muna bin ka sallah, sai ka zo ka ce ba ka son mu, mu samu aikin yi, abokin hamayyar mu kake son ya samu, duk da ka san bai cancanta ba, duk abin naka ƙarya ne, gaskiya za mu daina ganin girman mutum. Kuma muna gaya matasanmu dole su rinƙa ɗaukan mataki. Wani na nan kansila yake nema, wani na nan ciyaman yake nema, wani sanata ne, wani waye. Dukkanin wa'annan mutane, mutane ne wa'anda suke neman wani dama za su zo su taimaki jama'a. To kai ka zo ka ce kai baka sha'awar su. To kuma kai so suke kake kai su sha'awar ka saboda me? Kai waye kai za su sha'awar ka? Ko da haka duk wannan abubuwa ya kamata mutane su tare. Kuma idan aka ci gaba da inda ake haka, ka je ka rubuta. Duk abubuwan ba sai sun zo sun hargitse har wajen malaman da sauransu. Sai ka ji ana ashariya ko ina ana zagi, wani ma ka ji ana dambe. Domin ajinmu ɗaya da kai ko ƙanina ne kai, dan ka je ka yi karatu na wani ɓangare, ni na wani ɓangare. Shi sai ka zo ni ina neman abu, ni ban hana ka ba. Ni na ce zan zama liman, ni na ce zan je in zama ɗan kasuwa, ni na ce da kai zan zama sarkin Kwankwaso? Ni ban ce ina so ba. Wani ya tafi je yi, amma kar ka yarda in ma ba ka so na, da Allah ka ja baya, ka ja baki. In kuma kana so ka shigo siyasa, in ka shigo ɗan siyasa ne, kai ne ciyaman na guri kaza ko ɗan takarar gwamnan kaza ko ɗan takarar shugaban ƙasa, kaga wannan sai mu hauduro. Wanda zai iya faɗa wani ya faɗa, amma ba yadda za ka yi amfani da damar da ke kai kake da ita, ka samu dama haramta min abin da nake ganin ni in na yi jama'a za su amfana, kuma ka zauna ka zaci za ka zauna lafiya. Wannan ko ba a fara shi yanzu ba, nan gaba kaɗan za ka ga abubuwa sun hargitse, musamman mu a nan arewa. Ina so in yi magana da ƙarasa wancan abu da na fara na maganar sanatoci, musamman akwai sanatanmu da muke cewa bangon gabas, Ustaz Abdulrahman Kawu Sumaila. Yana da matuƙar muhimmanci cikin tafiyar nan, shi ne wanda ya yi House of Reps, ya yi House, kuma ya ji ya riƙe manya-manyan. Wannan mutum muna ganin in Allah ya samu nasara, to nasara mu ce.
Kuma zai gwagwarmaya dattijuwar siyasa a gurin.
To ai ko lokaci ne, ka san abu akwai lokacin da abu yake zama expire, akwai lokacin da ba wai wani shi sanewa ya sane. Ai duk abin da kake ai lokaci ne. Shi ai yanzu ko shi na san maƙocina ne nan gashi, ai ya san ya tafi, kuma ya kamata shi ma ya tafi ya kula da lafiyarsa, ya kula da iyalinsa, ɗan jikokinsa ya rinƙa shafa kansu. Ba za ka zauna a abin nan kai gwagwarmayar abubuwa ba, da shekaru na ƙarewa, abubuwa suna ta tafiya, kai ma ya kamata ka huta. Wani abu ke samu ka samu, wani sunan sanata ne ka samu, me ka ajiye? Shekara da shekaru kana yin abu ɗaya. Ya kamata siyasa ba mulkin sarautar gargajiya ba ce da iyayenmu kullum muke musu fatan su mutu suna yi. Wannan kai tafi kawai ka yi gaba. Ni da na tafi na ce ba gashi na yi gaba ba. Kuma wannan ai kuɗin ne ma ake ta wannan. Duk ragowar guraren da an canza. Yanzu wannan santarar har yanzu ba wanda yi sau biyu. Kowa ya zo da mun ɗauka wannan malamin shi zai sau biyu. Ko shi kenan da yake kujerar
Excellency, waye na gaba sanatocin lokaci ya ci.
Wata iri.
Sanata na gaba, Excellency, lokaci.
Sanata na gaba akwai a bangon yamma Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda gogagge ne a harkar ilimi, ya yi ayyuka iri-iri a ƙasar nan, musamman na TETFund ɗin nan wanda ya taimaka wa jami'o'inmu, musamman North West University, Bayero University da kuma University of Science and Technology. Da dukkanin makarantu. Ya yi kishi, ya yi aiki, ya tsaya, ya yi abin da ya kamata, ya koyar da al'umma, ya yi alheri. Wannan dama da ta Taso ta sanata shine muka haɗu gabaki ɗaya muka ce da shi ya zo yi ragowar su yi haƙuri, domin mu tsarin mu Kwankwasiyya tsari ne na cancanta, na dacewa, kuma muna ganin wa'annan mutane in Allah ya yarda suka samu suka zo suka shiga, to Kano za ta samu ci gaba ba kaɗan ba. Wannan na tabbatar da wannan, kuma in Allah ya sa ni ma ne nasara, to kaga Kano ta zama.
Excellency, minti ɗinka ta ƙarshe. Muƙaddara fatan da kake da shi na zama shugaban ƙasa da kuma shi gwamnan Kano, dukkaninsu Allah ya laɗafi a samu kai ne shugaban ƙasa, Abba gwamna. Ya za a ji?
Ni so nake ka je da Allah ku irin wannan abin ku tambayi mutane a gari. Ni ina shugaban ƙasa, Abba yana gwamnan Kano. Ana gaya maka wallahi bayan shekara 4 in ka zo Kano ba za ka.
Muna godiya ƙwarai. Masu sauraro, ya abin da mu ɗauka kenan a cikin wannan shiri duba da yanayin lokaci. Kamar yadda muka faɗa, Nasara Rediyo dai shugaban kamfanin na AA Currency Alhaji Abdullahi Dauda shi ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Akwai kafafen yaɗa labarai akalla guda 35 da aka sada mu da su a wannan lokaci. Babu lokaci, a madadin kowa da kowa da shi Excellency Engineer Dr. Rabiu Kwankwaso, Abubakar nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.